A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina Abul Qasim Mustafa Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad wa ajil farj. To, ƴan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Da farko muna yi ma Allah godiya da ya haɗa mu a wurin wannan conference, karo na huɗu, quatrième conférence internationale biskan pensée islamique, bayan Niamey 2022, Katsina 2023, Lafiya 2024, yanzu ga mu a Kano 2025. To wannan conference, kamar yadda kuka ji ko kamar yadda muka sani gabaki ɗaya, Forum académique na Mouvement Islamique da Forum des Sœurs su ne suke shirya shi duk wani lokaci domin mu yi conscientisant junanmu, mu kakkafa tunaninmu biskan halin da al'ummarmu take ciki da kuma neman mafita biskan wannan situation. Thème in waga shekara gashi nan, c'est la situation actuelle et les moyens d'y faire face. Halin da al'ummarmu take ciki na wannan nahiya da kuma mafitar da za mu samu mata ciki. Tsawon wannan conference za a tattauna topics da yawa, thematic da yawa, wanda cikinsu za mu ji hanyoyin da ya kamata mu bi, sannan kuma menene matsatsalinmu, sannan kuma menene ya kamata mu samu na mafita. To waga conference ta waga shekara ta zama un peu exceptionnel saboda ta zo cikin yanayin da nahiyar mu ta samu wasu canje-canje. Daga bakin July 2023, nahiyar da muke cika, ƙasashenmu na yankin Afirka ta Yamma, an samu wasu canji cikinsu wanda dole kuma ya zamanto mun yi la'akari da shi cikin tahiyar da muke ciki. Shine canjin gwamnati da aka yi a ƙasashen da ake cin Burkina Faso, Niger da Mali. Sannan da ana tahi tare da Nigeria a abin da Turawa suka kira ECOWAS ko CEDEAO. Yanzu kuma ya koma tsakanin abin da Turawa suka kira ECOWAS da kuma ƙasashen da ake kira CEDEAO. Abin da dai muka sani shine wannan al'umma guda ce, kuma matsalar Niger ta shahi Nigeria, ta shahi waɗannan ƙasashen, yadda kuma matsalar ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashen ta shafe su. To shi yasa waga shekara muka samu muka yi ƙoƙari, ƴan uwanmu da suke cikin wannan ƙasashen daban-daban, muka samu muka gayyato su wurin waga conference, kuma ga sunan sun karɓa sun zo. Sun gama da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama, human rights, da ƙungiyoyin gwagwarmaya, da kuma ƙungiyoyin ɗalibai. Zan ɗan so rapidement in ɗan yi présentant su, sannan kuma mu yi musu sannu da zuwa kafin mu shiga cikin topics ɗin conference ɗinmu na gaba. Akwai ƙungiyar gwagwarmaya ta mata na Nijar gabaki ɗaya da ake ce ma FESPA, wanda sun turo mana wakilansu, Hajiya Rayyana Bubakar da ta zo, ga ta nan, da kuma abikiyar ta guda wadda Voilà, da abikiyar ta guda da ta samu uzuri, ko tana cikin jirgi ko tana biskan hanya dai za ta zo yau insha Allah a Kano. Sannan ƙungiya ta biyu wadda muka gayyato cikin ƙungiyoyin gwagwarmaya shine da ake ce ma COSAES, ƙungiyar gwagwarmaya ta ƙasashen AES, Burkina Faso, Niger da Mali. Su ma ga wakilansu nan guda biyu, akwai Hajiya Rashida Saini da abokin aikin su, Musa Hima, gashi nan shi ma sun samu sun halarta. Sai kuma ƙungiyar gwagwarmaya wadda ake ce ma M62, M62, wadda kowa ya santa, wanda suke Nijar sun san gwagwarmayar da wannan ƙungiya take bada, gudunmuwar da wannan ƙungiya take badawa wurin caza mutane, da suka tura mana shugaban matasan su, Sumana Saini, wanda ake ke laƙami da Obama. Duk masu bibiya abubuwan da suke faruwa Nijar sun san Obama. To abin da ya shafi ƙungiyoyin gwagwarmaya da ƙungiyoyin farar hula da sauransu kenan. Sai ƙungiyoyin ɗalibai na Nijar. Mun san ɗalibai Nijar suna da tasiri sosai, kuma a cikin al'ummar Nijar mutum miliyan 26, kashi 60 matasa ne. To kashi 60 na wannan matasan, kashi 40 daga cikinsu ɗalibai ne. Da haka ɗalibai suna da matsayi na ƙwarai a cikin Tarihin Niger da kuma cikin gudanarwa al'amura Niger, wanda constitution 'yan ƙasa ma ta san da zaman ƙungiyar ɗalibai, kuma ta ba ta matsayin da ya kamata a cikin al'amura, gudanar da al'amura na Niger. Akwai shugaban ƙungiya Monsieur Efred, wanda shi ma uzuri na tafiya ya sa shi ya taya wata conference Morocco, zai zo a shekaran jiya, sai ya samu deprogrammation, bai samu jirgi ba, don haka ba mu samu ba ya halarta nan ga. Ko da bai zo ba, ya ba da ƙoƙarin da ya kamata na motivan abokan aikinsu da sauran 'yan gwagwarmaya su halarci wannan conference a distance, muna mishi godiya. Bayan shi sai shugaban ƙungiyar university ta gwamnati, jami'ar Maraɗi, da ya zo, wanda ake kira da Ibrahim Musa Muhammadu, Camarade Musa Muhammadu, voulait présenter, insha Allah. Voilà, shugaban ƙungiyar jami'ar Maraɗi kenan, shi ma da shi da tawagashi. Sannan sai shugaban ƙungiyar jami'ar Zinder, wanda ake ce ma Camarade Hamid Dan Bagwari. Camarade, bismillah. Ok, bayan shi sai shugaban ƙungiyar ɗalibai na makarantun aikin hannu wanda ya wakilce su, Camarade Muntari Sakiru. To a taƙaice kenan a cikin ƙungiyoyin ɗalibai wanda suka halarci conference in Kano 2025. To kamin a shiga cikin thème in conference mu na farin da zai jawabi, na farko da sunan Forum Academic in Niger da Forum des Sœurs na Niger, muna muku sannu da zuwa, kuma muna yi muku godiya da karamcin da kuka nuna kuka halarci taronmu. Muna fatan abin da za ku ji ku ƙaru da shi, kuma ya amfani al'ummarmu ta Niger da Burkina da kuma Mali. Muna muku godiya da wannan halin arziki da kuka nuna. Don haka conférencier mu na farko in ya zo ya yi jawabi, sai mu ba commentateur ciki wanda zai ce mana wani abu. Muna muku sannu da zuwa, Allah ya saka da alheri. Merci beaucoup.